Makeup, Hassan Makeup, Hassan Makeup, na faɗa har sau uku. Kuna ta min tagging ɗin Hassan Makeup. To ni ba faɗa nake da Hassan Makeup ba. Hasali ma wasa muke, muna dariyan mu da shi sosai. Hassan Makeup mun daɗe da shi tun lokacin da marigayiya Anti Saratu Gida da ta haɗa da shi, muke zumunci da shi, muke abin arziki da shi. Kuma Hassan aini uba ne a gurinsa, domin shi aminin 'yata ne mai numfashi. Kuma hasali ma mun daɗe jiya muna dariya, muna waya da shi. Ya ce wallahi shi ba ma da ni yake ba shi. Kwantan kawai abu ne, misali irin masu sa abubuwansa da yawa ko hotunansa da yawa nan kamfanin Hassan ne. Kuma kullum sai na sa hoton Hassan, tunda hoton Hassan din ya zama min albarka. Daga saka hoton Hassan jiya wajen mutum 1,000 na samu da 500. Haka ba zai mun bakin ciki ce kan saka ba. Dan haka ni kullum sai na sa hoton Hassan Makeup, sai dai ku mutu dan bakin cikin ku. Ɗana ne, domin ni uba ne ga Khadija mai numfashi, don haka dole in saka hotonsa in samu followers. Kuma na roƙe shi don Allah ya zo mu jijjigo faɗa sosai da shi a media don in samu YouTube ina i kai. To ni yanzu irin zagi ma nake gudu da abin ku ce ya hadda Hassan Makeup za su yi bala'i, ya hadda Hassan Makeup maganinsa kenan. Shi ego munafukai, munafukai, azalimai, munafukai masu son haddasa husuma. To ni Hassan Makeup ma je na kai minti 10 ina ce masa dan Allah ya zo mu content ɗin da za mu yi rigima mu tada hankalin. Ya ce shi wallahi baya yi, shi wallahi baya yi, shi baya so ma ba ma yayi, amma dan Allah ku ne mun alfarma Hassan Makeup ya zo YouTube ɗina, saura kaɗan ne ya shiga review, ya zo mu ɗan yi content ɗin tashin hankali a garin nan, har mu sa da 'yan sanda da komai da komai, a je kotu, a je ina ne, a yi shi content ɗin yayi kyau sosai, ya tada hankalin jama'a, inda za a samu subscribing a Gwammaja Entertainment. Ku je ku danna ƙararrawa a YouTube, sannan ku danna subscribing, sannan ku kalli bidiyo har ƙarshen sa. Tunda na ga hoton Hassan Makeup ɗin daraja ne da shi, to gashi nan ku zo ku sai kayan Firdausu Collective. Zan sa number wayarta a wurin comment. Dan Allah, wallahi kayan ta yana da kyau sosai, yana gyaran bayan mata da gaban mata da kuma gyaran jiki ya kyau sosai, ya sheƙi. Ba sai na faɗi abubuwan ba tsaba dai da sauransu, amma tabbas kamfanin ta ga turaruka masu kyau, ga turaruka masu kyau. Hassan Makeup, ka zo karɓi naka kai ma, gashi nan ka ce in gaishe ka. Firdausu Collective, zan sa number wayarta a jiki, sai ku duba, ku je ku yi order kayan da sati ɗaya, one week kawai take bayarwa kawai. Da haka ku roƙa min Hassan Makeup ya zo mu abubuwan da zamu ɗan yi domin a ɗan samu alkhairi. Ni a duk duniya na tsani ma in mutum ma bidiyo ko in mutum abin nan je min banza, ba na jin daɗi, sai in kasa bacci nake wani zuban. Musamman yanzu Hafsa, ai nayi da ita ta magana, take ta magana. Hafsa Idris take ta yi, nayi sai turo jakadiya ta ce ita kaza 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 kaza. Jakadiya ta kuma na fuskance ta, kuma isa ko ji kwana biyu ba na bidiyo, ta ce ita wallahi ba ta dan haka dan wani matsala ba, kaza kaza ka samu da sha'anin biki. Jakadiya ce daga Hafsa Idris, muna miki fatan alkhairi. Hassan Makeup, ina son ganin ka, zamu yi interview da kai in an jima yau ta WhatsApp ɗin nan. Dan Allah ka tsaya, za mu interview da kai sosai, ka bar lokaci sosai, ko da 5 minutes ne mu samu mu dan interview da kai, tunda kana da farin jini na gani. Kuma watan ga kullum sai na makala a Gwammaja Entertainment gaskiya, tunda dai daga jiya zuwa yau ya ban mutum 1,500, da dai munafukai ne suka biyo ni, so a tunanin sai suke faɗa miki da kai. Na ce a'a, to in dai zan yi faɗa da Hassan Makeup, za su faɗa da Khadija mai numfashi. Kuma ya ce amana ce, ni kuma uba ne, ni uba ne, haka zai faɗa da uba ne wannan ɗinsa. Ni da za a faɗa ma ai so nake ma ni, tunda ni wani zagi ne ban wa kaina ba ma ni wallahi da zai samu wa bidiyon ma ci mu mutunci, turo shi kan ya saka a kwantar ɗinsa ɗin, ya turo in fara ɗora shi a YouTube ɗina kafin ya saka tukunna. In na sa a YouTube ɗina, to sai tallan YouTube ɗin a ƙarshe ce a shiga Gwammaja Entertainment YouTube, a je a danna ƙararrawa, a kalli bidiyon faɗan producer Gwammaja da Hassan Makeup. A shiga YouTube a je a kalla, saboda mutum ne mai farin jini, mai nasibi. Kuma na ji daɗin yanda ake ganin sa kamar yana da shirme, yana da abubuwa, amma wallahi jiya ma shi dinga ban shawara akan abu yanayin kwantar ɗina, yana cewa ka girma, kaza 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 kaza, mu yara muna abin. To haka mutum ne baka san mutum ba a rayuwa, sai ga mutum yana da hankali da sauransu. Ana ganin mutum kamar yana da faɗa, yana abin da ce ba na son faɗan nan ma, ni yawanci kwantan ne ba na son faɗan nan, amma kuma kai ma ya kamata da ka abin nan ka gyara kaza, ka gyara kaza, sai na ji daɗi sosai. Kuma sannan ita wannan yar uwar tamu Safiya, gaskiya na fuskanci kamar yadda i faɗa kuma i gaya min tana cikin tashin hankali ba kankane ba. Dan Allah duk mai son taimaka mata ya taimaka mata sosai. Kuma gidan nan fa ba ta da shi gaskiya, kamar yadda mutane suka faɗa, wasu mata daga cikin Kano sun ce ba ta da gida, ba ta da muhallin nan, babu shi. To inda ta biyo da sigar ne, da ta zo ɓangaren ta dan nema a nan ɓangaren za a bata, kuma da aka dan ma Allah ya da wasu na horar ɗin cewa su ma za su bata. Kuma Allah ya mana miki fatan alkhairi a ƙarshe, Allah ya baki lafiya Hajiya Safiya, uban Sadiya, Allah ya baki lafiya, Allah ubangiji ya sa ya zama to sanadin samun kafara ki ne da kuma samun muhalli a zauna a tsugunna lafiya.
Hassan Makeup, ka bi wanta wasan mu ƙarasa wasu tunda nan Najeriya ka ne dako ɗinka, wallahi ba zan ƙyale ka ba. Ku samu lambar wayar nan ta wannan Firdausu Collective a wannan comment ɗin namu, Firdausu Collective, domin ku order kayayyaki da sauransu. Eh.